إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 236 a karatun Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari, Allah madaukake masa rahama. Za mu karanta hadisi na 962 zuwa hadisi na 965 insha Allah, da shafi na 292. Yana ɗauke da bayani akan rashin kimar duniya. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الماجشون. الإمام البخاري ya ce Abdulaziz bin Abdullah al-Majishun ya karanta da su wannan hadisin. قال حدثني الدراوردي. الماجشون ya ce Abdulaziz bin Muhammad ad-Darawardi ya faɗa masa an Ja'far bin Muhammad bin Sadiq, ya karbo daga jikan manzon Allah, shine ake kira Ja'far Sadiq, an abihi, ya karbo hadisin daga mahaifinsa, shine Muhammad bin Ali bin Husayn bin Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. An Jabirin, ya karbo hadisin daga Jabir bin Abdullah, jikan manzon Allah, ya yi karatu wajen Jabir, Allah ya kara masa yarda. Wato wannan hadisin hadisi ne wanda jikan Annabi Muhammad ya rawaito shi daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, da yake ba da labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jabir yana ba da labari anna Rasulullah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam marra fi suqi, ya zo wucewa a cikin kasuwa, dakhilan min ba'd al-aliya, yana mai shiga ta sashin unguwar da ake kiranta al'aliya. Wannan su kanafai, mutane suna sassan kasuwan, wato mutane sun mamaye kasuwan. Famarra bi jadiyin asakka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wani ɗan akuya matacce mai ƙananan kunnuwa. Akuyar da ake kira al'asak ita ce akuyar da take da ƙananan kunnuwa, wasu irin akuyoyi ne da ake samun su a yankin Yaman, gajerun akuyoyi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi kasuwa, wanda ya nuna cewar manzon Allah yakan shiga kasuwa. Manzon Allah ya bi ta kasuwa, ya shige kasuwan ta samanta, yankin da ake kiransa al'ali. Da mutane sun cika wannan kasuwa, shi yasa ya ce wannan su kanafai, wato mutane suna sassan wannan kasuwan. Famarra bi jadiyin asakka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ɗan akuya mai ƙananan kunnuwa, mataccen ɗan akuya. Fatanawala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa wannan akuya. Fa akhadha bi udhunihi, ya kama kunnansa, ya daga akuya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama kunnan akuyan ya daga shi.
Wannan yasa malamai suke cewa don najasa ta taba jiki ba ta kawar da tsarki, sai dai idan wannan najasa ta makale ma jiki din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama mataccen ɗan akuya wanda yake najasa. Sun makala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ayyukum yuhibbu anna hadha lahu bi dirham? Waye cikin ku yake son a bashi wannan ɗan akuya, mataccen akuya, akan ya ba da sule ɗaya? Ka ba da sule ɗaya a baka wannan ɗan akuya. Gashi akuyar matacciya ce, ɗan akuyan matacce ne, an riga an jefar da shi. Annabi ya zo wucewa yana tare da sahabbansa, yake tambayan su wa yake son wannan ɗan akuya ya ba da sule ɗaya. Faqalu, suka ce: ma nuhibbu annahu lana bi shay'in, ba ma son a ba mu wannan ɗan akuya haka nan ma ba tare da mun ba da kuɗi ba, wato ko babu kuɗi ba ma son ɗan akuyan nan. Wa ma nasna'u bihi, me za mu yi da shi? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: atuhibbuna annahu lakum, shin kuna son wannan ɗan akuya ya kasance naku ne? Qalu la, suka ce ba ma so. Qala zalika lahum salasan. Jabir ya ce sai da Annabi ya tambaye su sau uku, wato Annabi yana gaya musu haka sau uku. Faqalu, suka ce: la wallahi, ba ma son wannan ɗan akuya wallahi ya Rasulullah, law kana hayyan lakana aiban, lakana aiban fihi. Da dai ɗan akuyan nan yana da rai, da ya kasance mai aibu ne. Me dalili? Annahu asakku, saboda ɗan akuya ne wanda yake da ƙananan kunnuwa, wato ɗan akuya ne wanda bai da kima, Larabawa ba su cika son shi ba. Shine sai al-Imam Bukhari ya fassara ya ce: wal asakku alladhi laysa lahu uzunan. Dan akuyan da ake kiransa al asakku shine mara kunnuwa. To ba wai ba shi da kunnuwa gaba ɗaya ba ne, ai kaji a baya shi da kansa ya ce Annabi ya kama ɗan akuyan ta kunnansa. Kaga ya gwada cewa ɗan akuyan yana da kunnuwa, amma dai ƙanana. Suna cewa ko da a ce wannan ɗan akuya yana da rai, ba mu son shi saboda al'asakku ne, ɗan akuya ne wanda ke da mara kunnuwa. Fa kaifa wa huwa mayyitun, to bare kuma yana matacce. Suke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: fa kaifa, to ta ya za mu yi mu so shi, wa huwa mayyitun, alhali yana matacce? Kada sai manzon Allah ya ce: to fa wallahi, na rantse muku da Allah, la duniya, lallai ita duniya da kuke ganinta, ahwanu ala Allah, ta fi rashin kima a wajen Allah, min haza alaikum, fiye da yanda wannan ɗan akuya ya zama ba shi da kima a wurin ku. Kun ga manzon Allah ya ba su misali, misalin duniya a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan sahabbai sun tabbatar da ba su son wannan ɗan akuya saboda ba shi da kima, bare kuma matacce ne, mushe ne, ta ya za a yi su so shi? Shine sai manzon Allah ya ce to yadda ɗan akuyan nan ba shi da kima a wurin ku, manzon Allah sai da ya rantsa ya ce wallahi duniya ba ta da kima a wurin Allah fiye da yadda wannan ɗan akuya ba shi da kima a wurin ku. Hadisin nan yana Sahihu Muslim, yana Kitabu Zuhdi wa Raqa'iq, hadisi na 2957. Kusan lafazin ya zo iri ɗaya da lafazin Imam Bukhari, an Jabirin an Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sahihu Muslim kenan. Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam marra bi suqi, ya wuce wata kasuwa, wannan su kanafai, mutane sun makare wannan kasuwa. Kamar bi jadyin asakki mayyitin, wannan kalmar babu ita a wannan riwaya, tana Sahihu Muslim. Annabi ya wuce wani dan akuya mai ƙananan kunnuwa matacce, fatana wala, sai manzon Allah ya taɓa wannan ɗan akuya, fa akaza bi uznihi, ya kama kunnansa. Fa qala, sai ya ce ayyukum yuhibbu hadha lahu bi dirhamin, Waye zai ba da sule ɗaya, sulan azurfa ɗaya, a bashi wannan mataccen ɗan akuya? Faƙalu, sahabbai suka ce, ma nuhibbu annahu lana bi shay'in, ba ma san wannan ɗan akuya ko da kyauta ne, kuma nasna'u bihi, me za mu yi da shi? Kala, sai annabi ya ce, atuhibbuna annahu lakum, kuna so ya zama naku? Kalu, suka ce, wallahi law kana hayyan kana aiban li'annahu asaqu, fa kayfa wa huwa mayyitun. Ko da yana da rai, wannan ɗan akuyan ba ma san shi, bare kuma matacce. Fa kada, sai manzo Allah ya ce, wallahi lad dunya ahwanu ala Allah, lad dunya ahwanu ala Allah min hadha alayhi. Yanda ya taba a wannan littafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi ita duniya ba ta da kima a wajen Allah fiye da yanda wannan dan akuya ba shi da kima a wurin. Ba Jabir ba ne kadai ya ba da labarin, za mu karanta wasu ruwayoyi da aka samu na wannan hadisi. Akwai mutum na biyu, shine Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Abdullahi ibn Abbas shi ma ya ba da labarin nan, marra Rasulullah bi shatin mayyitatin, manzon Allah ya wuce wata akuya matacciya, qad alqaha ahluha. Abdullahi bin Abbas ya ce masu akuyan su suka jefar da abinsu. Kaga kenan jefar da akuyan aka yi, matacce matacce ne, mushe. Fa kala, sai manzon Allah ya ce, wallazi nafsi bi yadihi, na rantse muku da wanda rayuwa ta ke hannunsa. Kaga annan ya ce fa wallahi kawai. Manzon Allah ya rantse da wanda rayuwarsa ke hannunsa, sai ya ce la duniya ahwanu ala Allah, lalle ita duniya ta fi rashin kima a wajen Allah min hadihi ala ahliha, fiye da yanda wannan akuya matacce, wannan matacciyar akuya din ba ta da kima ga masu mallakanta. Ai masu akuyan su suka jefar da ita, saboda me? Ba ta da kima a wurin su. Shine sai manzon Allah ya ce to rashin kimar duniya a wajen Allah ya fi rashin kimar wannan akuyar ga masu mallakanta. Wannan yana gwada maka lallai duniya ba ta da kima a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan misali ne wanda annabi yake bayarwa ga mai hankali. Hadisin yana Musnadul Imam Abi Ya'la al-Mawsil. Mutum na uku shine Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Abdullahi bin Umar ya ce, kharaja Rasulullah zata yawmin min manzili, wata rana manzon Allah ya fita daga gidansa, wa ma'ahu nasun min ashabihi, a tare da annabi akwai wasu mutane daga cikin sahabbansa. Annabi na tafiya tare da sahabbai, fa akhadha fi ba'd turuqil Madina, manzon Allah ya bi wata hanya daga cikin hanyoyin Madina, fa marra bi fina'i qaumin, sai manzon Allah ya wuce farfajiyar wasu mutane, wa sakhlatun mayyitatun, sannan ga dan akuya matacce, matruha, an jefar da shi, bi fina'ihim, a farfajiyar wannan gidan. Faqama alaiha Rasulullah, sai manzon Allah ya tsaya akan wannan mataccen dan akuya, yanzuru ilaiha, yana kallon shi. Annabi za a wuce sai ya tsaya ga wannan mataccen dan akuya, yana kallon mataccen dan akuya. Sahabbai da ganin manzon Allah ya tsaya, su ma suka tsaya, suka ga annabi yana kallon mataccen dan akuya. Kaga kenan su ma za su tsaya su kalli inda annabi ke kallo. Sun maltafata ila ashabi, sannan sai annabi ya waiga ga sahabbai, sai ce, tarawuna hadhihi sakhlata hanat ala ahliha idh tarahuha, shin kuna ganin wannan dan akuya rashin kimarsa yasa masu mallakansa suka jefar da shi? Kuna ganin haka ne ko? Faqalu na'am, suka ce ƙwarai kuwa, ai saboda dan akuya ba shi da kima shi yasa masu mallakansa suka jefar da shi. Na'am ya Rasulullah, haka ne. Faqala, sai manzon Allah ya ce, fa wallahi, na rantse muku da Allah, la duniya, ita duniya, ahwanu ala Allah, Ta fi rashin kima a wajen Allah min hadhihi sakhlati ala ahliha, fiye da wannan dan akuya, fiye da rashin kimar wannan dan akuya ga masu mallaka. Iz tarahuha hakaza, tunda kuka ga masu mallakan wannan akuya sun jefar da ita. Shi ma hadisin Abdullah bin Umar, rijal wa siqatu, yana da kyau. Mutum na huɗu shine al-Mustawrid bin Shaddad, Allah ya kara masa yarda. Al-Mustawrid ya ce sami'tu Rasulullah yaqul, na ji manzon Allah yana cewa wallahi mad dunya fil akhirah, ita duniya in za a kwatanta ta da lahira ba komai bace illa ka rajulin wada'a isba'ahu fil yammi, face kamar mutum ne ya saka yatsarsa a cikin kogi, thumma raja'at ilai, ya daga yatsar, fama akhadha minhu, me kimar ruwan da ya ɗiba daga wannan kogin, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato in za ka kwatanta daɗin duniya da na lahira, ni'imar duniya da ni'imar lahira, kamar mutum ne ya sa yatsarsa a cikin kogi ya cire ruwan da ke cikin yatsan shine mafi yawa ko ruwan kogin. Manzon Allah yake ba da wannan misali. Kaga kenan ba za ma a kwatanta ba. To sai al-mustawrid ya ce ashhadu, ina kafa shaida, anni kuntu ma'ar rakbi, ina tare da mahaya alladina kanu ma'a rasulillah, suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hina marra bi manzili qaumin, a lokacin da manzon Allah ya zo wuce masaukin wasu mutane. A hadisin al-mustawrid, wato wasu larabawa ne makiyaya waɗanda suke ƙaura, makiyaya sukan yi ƙaura, ba sa zama a wuri guda. To sun taho sun yi sansani a wani guri, bayan wani lokaci suka ƙaura daga wannan gurin. Shine ya ce kadir tahalu an, sun yi ƙaura sun bar wannan guri da suka yi sansani makiyaya. Fa idza sahlatun matruha, sai ga akuya matacciya an jefa da ita. Al-mustawrid ya ce yana tare da manzon Allah, yana tare da annabi a lokacin da aka zo wuce inda waɗannan makiyaya suka yi sansani. Fa qala, sai manzon Allah ya ce atarawna hadhihi hanat ala ahliha hina alqawha, shin kuna ganin wannan dan akuya rashin kimarsa yasa masu mallakanta suka jefar da shi? Wannan dan akuya kuna ganin rashin kimarsa yasa masu mallakansa suka jefar da shi? Kalu, suka ce min hawaniha alaihim alqawha, babu shakka ya rasulullah, saboda rashin kimar wannan dan akuya yasa masu mallakan shi suka jefar da shi. Sai manzon Allah ya ce fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, la duniya, lalle ita duniya, ahwanu ala Allah, ta fi rashin kima a wajen Allah, min hadihi ala ahliha, fiye da rashin kimar wannan ɗan akuya ga masu mallakar shi. Hadisin al-mustawrid yana al-musnad al-imam Ahmad. Sai mutum na biyar shine Sahal bin Sa'd as-Sa'idi, Allah ya kara masa yarda. Sahal bin Sa'd ne ce marra Rasulullah bi Dhul Hulayfa. Shi Sahal ya bayyana ma wajen da aka samu wannan akuya shine Zulhulaifa, miƙatin mutanen Madina. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Zulhulaifa. Fara'a shatan, sai annabi ya ga wata akuya sha'ilatan bi rijliha. Wannan akuya ta miƙar da kafafunta. Akuya ce ga ta nan matacciya, kafafunta sun mimmiƙe. Me ake nufi? Ta kumbura. Saboda idan akuya ta kumbura, kafafunta za su mimmiƙe. Min al-intifaq. Sai manzon Allah ya ce atarawna hadhihi shata hayyinatan ala sahibiha, shin kuna ganin wannan akuyar ba ta da kima ga mai ita, shi yasa ya bata? Qalu na'am, sahabbai suka ce ƙwarai ko ya rasulullah. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda rayuwa take hannunsa, La duniya, lallai ita duniya, ahwanu ala Allah min hadhihi ala sahibiha, ta fi rashin kima a wajen Allah fiye da rashin kimar wannan akuya ga mai ita. Walau kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda. Sai manzon Allah ya ce musu, da dai duniya kimar ta ya kai na fuffuken sauro a wajen Allah, ma saka kafiran min hashar mata ma'i, da kuwa Allah bai shayar da kafiri wato ruwa ba a nan duniya. Da a ce duniya tana da kima a wurin Allah, to da kafiri bai sha ruwa ba, wanda ya kafirce mu Allah. Amma kaga kafirai suna samun ni'ima, kafirai suna samun ni'ima a wannan duniya saboda duniyar ba ta da kima a wurin Allah. A nan ma annabi ke cewa da dai kimarta ya kai na fuffuken sauro, fuffuken sauro, in ji manzon Allah. Wannan hadisin na Sahal bin Sa'din shi yake daɗa baka misali rashin kimar duniya a wajen Allah. A waɗancan hadisai wanda shi ma Sahal ya rawaito wannan hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da matacciyar akuya. Kaga dai ba ta da kima, shi yasa aka jefar da ita. Sai ya ba da misali da wannan matacciyar akuya da rashin kimar duniya a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To sannan sai ya ƙara da cewar, wato annabi ya ƙara ce musu, da dai kimar duniya a wajen Allah ya kai na fuffuken sauro. Suka dubi duniya gaba ɗayanta, a ce annabi ya ba da misali da girman fuffuken sauro. A ce an ba da wannan misali wanda shi yake nuna maka cewa duniya ba komai bace a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana al-Mustadrak, yana Sahihu Jami' Sagir, hadisi na 5292, da Silsilatu Sahiha, hadisin 686, da kuma hadisin 943. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali haka nan ta hadisin al-Hasan al-Basri, hadisi ne mursal, yana cewa haddasa Rasulullah, annabi ya ba da labarin wasu hadisai waɗanda suke kama hankali. Hadisai ne waɗanda suke kama hankali wanda annabi ya ba da misalin duniya da su. Na ɗaya, marra ala masbalatin fi tariqin min turuqil Madina. Akwai lokacin da manzon Allah ya zo wuce wani juji a garin Madina a gefen hanya. Wato annabi ya taho wuce bola, wurin da ake zuba shara. Sai annabi ya ce, man sarrafu an yanzura ila duniya bi hadafiriha, duk wanda ke son ya kalli duniya gaba ɗayanta, fal yanzur ila hadhihi al-mazbala, to ya dubi wannan bola, in ji manzon Allah. Kaga nan ma an ba da misali. Kaga dai bola wuri ne da ake jefar da abin da ba a so. Shine manzon Allah ya ce, to in kana so ka dubi duniya gaba ɗayanta, shi yasa manzon Allah ya ce bi hadafiriha, gaba ɗayanta ita duniyar, in kana son ka dubi misalin da in ma tana da daraja a wajen Allah, to ka dubi wannan bola. Na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, law anna dunya ta'dilu inda Allah janaha gubabin, inda a ce duniya kimanta a wajen Allah ya kai na hukuken kuda. Wannan hadisi, ma a'ata kafiran minha shay'an, da ko Allah bai ba makafiri komai ba. Da dai a ce duniya tana da wani kima, to da Allah ba zai ba kafiri ba, saboda ba ta da kima, shi yasa kake ganin kafirai suna samun wata ni'ima. Thumma zakara al-mauta, sai manzon Allah ya ambaci mutuwa, ya gabatar da nasiha kai. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, saboda tasirin waɗannan misalai waɗanda manzon Allah ya kawo, domin waɗannan su ne makura na misalin da za a yi ma ɗan adam game da rashin darajar duniya a wajen Allah. Saboda haka yasa in ka dubi littafin Nuniya, littafin kasida ta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, akwai kasidarsa da ake kira An-Nuniya, yake cewa law sawatu dunya janaha ba'ubatin lam yaski min har rabbu dhal kufrani. Da dai a ce duniya kimarta ya kai na fuffuken sauro, to da ku Allah bai shayar da kafiri ba, wanda ya taho karara a hadisi da ya inganta daga manzon Allah.
Ibn Qayyim ya ce lakinnaha wallahi ahqaru inda min zaltanahi al-qasir al-tayrani. Yace wallahi kimar duniya bai kai na fuffuken sauro ba. Kuma babu shakka wannan ma ya taho ta ayar Alqur'ani, zaka ga misali wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar, shine a suratul Zukhruf. Dalilin sa ma aka yi wannan sura sunan Az-Zukhruf, aya ta 33 zuwa 35. Allah maɗaukaki ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, da dai Allah ya ce in ba dan kada mutane su zama al'umma ɗaya ba, la ja'alna liman yakfuru bi Rahman li buyutihim suqufan min fidda. Allah maɗaukaki ya ce da kafiri za a ba shi damar gidajen kafirai ya zama suna yin sa ne da azurfa, wa ma'arij alaiha yadhharu wa li buyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'un wa zukhrufa. Allah ya ce hatta zinari da ya ba makafiri, wato Allah da zai ba makafiri, idan mutum ya tabbata kafiri ne sai ya zama gidansa ma na zinare da azurfa ne. Musulmi fa ba shi da wani. To sai Allah ya ce in yayi haka musulman za su koma su zama kafirai, saboda ba duk musulmi ba ne ke da ƙarfin imani da zai gane cewa samu da rashi baya nuna son Allah da kuma kiyayyarsa. Idan wani ya ga kafiri yana samun dukiya, to zai kaddara ne addinin kafiri shine daidai. Shi yasa sai Allah ya ce wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya, duk wannan daɗi ne na rayuwar duniya kawai. Me Allah ya ce a ƙarshe? Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Ita lahira ga masu kiyaye Allah ne kadai, wato suke samun lahira a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana nuna cewa duk daɗin duniya ba komai ba ne akan lahira. Allah ka samu komar mu ita ce aljanna. Wato wannan Allah ya ba da misali da shi dan ya nuna maka duniya ba ta da kima a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Samun dukiya ba shi yake nuna Allah yana son bawa, saboda mutum ya samu dukiya ya samu ɗaukaka, wannan baya gwada cewar mutum ya samu karbuwa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita duniyar saboda Allah bai son ta, Allah Tabaraka wa ta'ala bai son duniya, babu shakka. Ya halicce ta sai ya sa idan ma kana son ka samu son Allah, to a samu a zuciyarka baka son ta. Idan aka samu a zuciyarka baka son duniya, to za ka samu son Allah. Akasi kenan, wanda ya zo cikin hadisin Sahal bin Sa'ad bin As-Sa'idi har yanzu, da yake ba da labarin wani mutum ya taho ga Annabi Muhammad. Faqala sai ce, ya Rasulullah, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah. Ya Rasulullah, ka nuna min wani aikin da in na yi Allah zai so ni, kuma ka nuna min wani aikin da in na yi ahabbani nasu, mutane za su so ni. Faqala sai manzon Allah ya ce, izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Wato ka guji duniya, Allah zai so ka. Ko da ka samu duniya, ya zama a zuciyarka lahira ce ka fi so akan duniya. Wannan shine abin da ake so. Tunda akwai mutanen ƙwarai da Allah yana ba su dukiya. Dan an baka dukiya baya nuna cewa ka rabu da dukiyar gaba ɗaya, amma zuciyarka ta kasance lahirar ka fi so akan wannan dukiya. Idan lahira ce mutum ya fi so akan duniya, to za ka samu yana sarrafa dukiyarsa saboda neman lahira. Don haka yasa annabi ya ce, in kana son ka samu son Allah, to ka guji duniya, saboda Allah bai son. Ai kaga misalan da annabi yake yi na duniya, kimar da take da shi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Inda a ce duniya tana da kima, da annabi bai ba da wannan misali ba. Manzon Allah ya ce, wasu hadfi ma inda nasu yuhibbuka nasu. In kana son mutane su soka, to ka guji abin da ke hannuwansu. Shi dan adam idan ba ka son dukiyar shi to zai soka, amma in ka sa ido akan dukiyar shi to zai guje ka. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 922. Yana cikin hadisai da Ibn Rajab ya yi sharhi a kansu a littafin Jami'ul Ulum, mujallal na shafi na 177. Yace wannan hadisi ya ɗauki wasiya guda biyu manya, wasiyoyi na annabi guda biyu, kuma suna da girma. Na farko, Az-zuhdu fi dunya, guje ma duniya, wa annahu muqtabbin li mahabbati Allah azza wa jalla li 'abdihi. Idan mutum ya guje ma duniya, to yana hukunta ya samu son Allah. Wannan ka'ida ne, duk wanda ya guje ma duniya to zai samu son Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasaniya, na biyu, az-zuhdu fi ma fi aidin nasi, mutum ya guje ma abin da ke hannuwar mutane, fa innahu muqtabbin li mahabbatin nasi, yana sa mutane su so mutum. Idan ka dubi Alqur'ani, zaka ga misalai daban-daban waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna mana cewa ita duniya ba komai bace a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai Suratul A'la. Kaga wannan sura, saboda hikimar manzon Allah, Annabi ya shar'anta mana mu riƙa karanta wannan sura a shafa'i. Suratul A'la, idan za ka yi shafa'i ka karanta. Hadisi ya inganta daga manzon Allah, Annabi yana karanta Suratul A'la idan zai yi shafa'i. Me yasa? Saboda kullun sai ka karanta. A ƙarshen suran Allah ya ce, bal tu'siruna al-hayata ad-dunya, kuna fifita rayuwar duniya, wal akhiratu khairun wa abqa, kuma lahira tafi alkhairi kuma tafi tabbata. A kullum sai ka karanta wannan. Kuna fifita rayuwar duniya, kuma lahira tafi alkhairi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa abqa, kuma ni'imar lahira ya fi tabbata, saboda ni'imar duniya komai yawanta yana karewa. Ni'imar duniya komai yawanta tana karewa, amma banda na lahira. Daga wannan misali ne guda, ba shi kadai ba ne. Suratu Taha, aya ta 131, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka daina kura idanunka akan dukiyar da muka ba mutane. Ka daina kura idanu kana kallo, ka kura kallo ga dukiyar da muka ba mu wasu. Wannan jarabawa ce. Allah ya ce linaftinahum fi, mun ba su ne dan fitina gare su. Ashe dukiya fitina ce. Allah ka samu rabu da ita lafiya. Dukiya fitina ce, in ji Allah. Duk inda Allah ya baka dukiya, jarabawa ce. Kamar yadda Allah ke jaraba bawa da talauci, hakan ne yake jaraba bawa da wadata. Yace linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allah ya ce arzikin da yake can lahira, yake wajen Allah, ya fi alkhairi kuma ya fi tabbata. Kaga sai ya kama da abin da Allah ya faɗa a Suratul A'la, wal akhiratu khairun wa abqa wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Arzikin Allah ya fi alkhairi kuma ya fi tabbata. Idan ka koma Suratul Anfal, aya ta 67, Allah maɗaukaki ya ce turidu na araba duniya, ko kuna son kaddarorin duniya ko? Wallahu yuridul akhirah, shi kuma Allah yana son na lahira. Ashe kaga bai son duniya. Ko kuna son duniya, shi kuma Allah da yayi duniyar, dan duk inda kaga kana son duniya, Allah shi yayi ta, shi ya tsara ta da kake ganin ta maka. Wanda yayi duniyar kake ganin ta maka, ya ce shi kuma bai son ta, lahira yake so. Wallahi ga mai imani babu abin da ya rage mana face mu nemi aljanna, saboda Allah ya tabbatar mana duniyar da muke ganin tana da kyau, kuma shi ya yi ta. Ƙwayan zarra babu wanda ya in ba Allah. Duk abin da ka gani a duniyar nan halittar Allah ne. Sai ce wallahu yuridul akhirah. Ku kuna neman duniya, shi ko Allah yana son ku nemi lahira. Allah ta samu iya. Inda Allah ya kawo labarin Karuna a Suratul Qasas, daga aya ta 79 zuwa 83, yake ba da labarin Karuna wanda ya zamani da Annabi Musa alaihi salam. Yana cewa fa kharaja ala qaumihi fi zinati, sai ga Karuna ya fito ga jama'arsa a cikin ƙawa, an yi ado, ana nuna wadata, ana nuna dukiya. Qala alladhina yuriduna hayata dunya, waɗanda suke son su samu rayuwar duniya da suka ga Karuna ya fito, Sai suke cewa ya laita lana misla ma utiya qarun, kai ina ma a ce mun samu irin abin da aka ba Karuna, innahu lahu hazzin azim, lalle Karuna mai babban rabo ne. Sai Allah ya ce wa qala alladhina utul ilma, amma waɗanda aka ba su ilimi, su waye aka ba su ilimi? Su ne waɗanda suka san lahira. Suna cewa wailakum sawabullahi khairun, sakamako na Allah, ladan da Allah zai ba mu mumini a lahira ya fi alkhairi, amma liman amana wa amila salihan, sai ga wanda ya imani kuma ya aikin ƙwarai. Wala yulqaha illa sabirun, babu masu samun wannan sai waɗanda suka yi haƙuri. Ba mai samun gidan aljanna sai mai haƙuri. Allah ka samu na ciki. Har dai inda Allah madaukake ya ce tilka darul akhirah, kun ga wancan gida na lahira, naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, waɗanda ba sa san ɗaukaka a duniya, ba sa san barna, su suke samun lahira. Wal aqibatu lil muttaqin, aqibar ƙarshe ta masu kiyaye dokokin Allah. A suratul Ra'd aya ta 26, Allah maɗaukaki ya ce wa farihu bil hayatid dunya, suna farin ciki idan sun samu rayuwar duniya, suna farin ciki kuma gaskiya ne. Dan dan adam ya samu dukiya murna yake. Me Allah ya ce? Wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Rayuwar duniya ba komai bace a kwatanta ta da lahira, ba zai ma yiwu ba a kwatanta su, ba zai yiwu ba, kwatancen ba zai yiwu ba. Shi yasa a suratul Nisa aya ta 77 Allah madaukake ce kul mata'ud dunya qalilun, daɗin duniya kaɗan ne, wal akhiratu khairun liman ittaqa, lahira ita ce mafi alkhairi ga wanda ya kiyaye Allah. Ka duba wanda ya duniya shi yake gaya mana cewa lahira ta fi ta, amma kaga sai mai imani. Allah ya samu iya gaskatawa. Saboda haka hadisin al-mustawridul fihri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mad dunya fil akhirah, misalin duniya idan za a kwatanta shi da lahira, illa kama yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yam. Idan ma kana so ka gane misalin, to kamar mutum ne ya saka yatsarsa a cikin kogi, ya cire yatsan, falyanzur bima za tarji, sai ya dubi abin da ya dawo ma yatsarsa, wani irin yawan ruwan da yake jikin yatsarsa da sauran ruwan da yake cikin teku. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu fadli ribatu yawmin fi sabilillah, hadisi na 2735. Hadisin al-Mustawrid ya taho ta hadisin da muka karanta a baya, sannan wannan yana ta riwayar Sahal bin Sa'd al-Sa'idi, wanda manzon Allah yake ba mu misalin ita duniya idan za a kwatanta ta da lahira. Kaga dai ayoyin Alqur'ani suke tabbatar maka kwatancen ba zai yi ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حديث سهل بن سعد صحيح البخاري، باب فضل رباط يوم في سبيل الله، حديث ندبو بيدا 735. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: موضع صوت أحدكم من الجنة، wajen dorinar mutum a gidan aljanna, khairu min ad-dunya wa ma alaiha, ya fi duniyar gaba ɗaya da abin da ke kanta. Wato wannan ya zo ta hadisin Sahal bin Sa'id, kuma al-Imam Bukhari ya kawo shi a wurare daban-daban, yana babu gadwati war rauha fi sabilillah, shine hadisin 2643. Kuma ya zo ta hadisin Anas bin Malik, manzon Allah ya ce da qaba qausi ahadikum aw mawdi'u yadihi fil jannati khairun min ad-dunya wa ma alayha wa ma fiha. Gurin aje dorina a gidan aljanna, mawdi'u yadi ahadikum, kama a ce iya abin da ka samu kenan Wannan ya taho a littafin Tuhfatul Ahwazi, ya taho a littafin Tuhfatul Ahwazi a mujallar na 5 shafin 239. Man hasala lahu min aljannati qadra sautin, a ce ka shiga aljanna babu abin da aka baka sai dorina kadai. Shine ya ce ka annahu hasala lahu amrun azim min jami'i ma fi dunya, daɗin sa yafi a ce an baka duniyar nan gaba ɗayan ta. Wannan misali ne da manzon Allah ya gwada don ka gane ba a haɗa ma duniya da lahira. Shine ya ce fa kaifa biman hasala minha a'la darajat. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Anas ya ce walau anna imra'atan min ahli aljannati, da dai mace daga cikin 'yan aljanna ittala'at ila ahli al-ard za ta leko duniya. Da a ce mace daga cikin 'yan aljanna, annabi ya ce min ahli aljanna, daga cikin 'yan aljanna da mace za ta leko, wannan ba ya nuna hurul aini ba ne. Mace ce ta samu shiga aljanna, da a ce za ta leko duniya haskenta la'aba'at ma bainahuma, da ta haska tsakanin sama da ƙasa. Manzo Allah ya ce wala mala'at rihan, kuma kamshinta sai ya mamaye wato sarari da yake tsakanin sama da ƙasa, inji Annabi Muhammad. Kamshin ita wannan matan duk inda kake tsakanin sama da ƙasa sai ka ji shi. To kaga kenan kwatancen duniya da lahira ba zai mayu ba. Manzon Allah ya ce wala nasifuha ala ra'siha, kallabin da ta daura khairun min ad-dunya wa ma fiha. Dan kwalin da yake kan matan ya fi duniya da abin da ke cikin ta. Hadisin na muttafaqun alayh, hadisin Anas bin Malik, yana sahih Bukhari kuma yana sahih Muslim, hadisi na 1880. To idan za a ce maka mace za ta leko haskenta ya haska tsakanin sama da ƙasa, kaga ita wannan mata ba a kwatanta ta da wata mace ta duniya, kwatancen ba zai yi ba. To hadisin nan al-Imam Ahmad ya rawaito shi da Ibn Majah, sannan akwai hadisin da aka samu na Sa'id bin Amir al-Jumahi, yana al-Mu'jam al-Kabir, al-Imam at-Tabarani. Wannan hadisin shi yake da rauni, wanda manzon Allah ke cewa law anna imra'atan min nisa'i ahli jannati ashrafat ila al-ardi lamala'at al-ardha min rihil miski. Da a ce mace yar aljanna za ta leko duniya, da ta cika duniya da kamshi irin na turaren almiski. Wala azhabat daw'a shamsi wal qamar, haskenta zai batar da hasken rana da wata. Wannan hadisin shi yake da rauni, amma wancan hadisi muttafaqun alai, manzon Allah ya ce haskenta zai mamaye la adaa'at ma bainahuma, haskenta zai mamaye tsakanin sama da ƙasa. In an ce tsakanin sama da ƙasa, kaga kenan har da taurari, babu wani abin da zai kai ta haske. Wannan hadisin yana silsilatu da'ifa, hadisi na 4347. Wato Ibnu Daqiq al-Eid yana daga cikin waɗanda suka yi sharhin Sahih al-Bukhari, yana cikin malaman hadisi, Allah mishi rahma. Yana cewa wannan misali da annabi ya bayar ana ɗaukan ta fuskoki guda biyu. Ahaduhuma an yakuna min babi tanzilil maghibi manzilatal mahsus. Me yasa annabi ya ba da wannan misali? Saboda kai da baka iya ganin aljanna, to za a baka misali da abin da kake iya gani, abin da kai ka sani sai a maka misali da shi da abin da baka sani ba. Ta haƙiƙan lahu fi nafsi. Me yasa annabi yake ba da wannan misali? Saboda ya ƙara tabbatar marayukan mu cewa aljanna gaskiya ce, kuma ni'imar ta ya wuce tunanin ɗan adam. Saboda haka sai annabi ya baka misali da abin da kake iya gani, ya baka misalin abin da baka iya ganin sa. Likauni duniya mahsusatun fi nafsi musta'zamatun fi tibai, domin ita duniya muna ganin ta, sannan kuma muna girmama ta bisa ɗabi'a. Duk ɗan adam yana son ya samu duniya. Falizalika waqa'atul mufadala biha, saboda haka yasa sai ana ma kwatance da abin da kai kake iya gani wanda kake son shi. Sai ce amma hakikatan asali Min al-ma'lum anna jami'a ma fi dunya. Wannan misali ne kawai annabi yake bayarwa game da duniya, amma haƙiƙanin ita duniya la yusawi zarratan mimma fi janna. Idan aka ce ga ƙwayan zarra a gidan aljanna, ƙwayan zarra na gidan aljanna ta fi duniyar gaba ɗayanta. So idan haƙiƙa kenan, amma annabi yana ba da misali da abin da muke gani don ya tabbatar mana ni'imar da take gaban mu tafi wanda muka sani. Amma idan asalin kwatance ne, to duniya ba a kwatanta ta ma da lahira. Yace wasani annal murada anna hadha al-qadra min as-sawabi khairun min as-sawabi alladhi yahsulu liman law hasala lahu ad-dunya kullaha. Wato abin da manzon Allah yake ba mu misali shine a ce mutum ya samu duniyar gaba ɗayanta. Idan mutum ya samu duniyar gaba ɗayanta, to gaba ɗaya ni'imarsa da ya samu ba ta kai komai akan na lahira ba. Me annabi yake karanta da mu a nan? Dan ya zaburar da mu idan ma mun samu duniya, mu yi ƙoƙarin batar da wannan duniya saboda neman yardan Allah. Babu mutumin da ke da dabara face mutumin da ya batar da dukiyar da ya samu saboda ya samu yardan Allah, ya samu gidan aljanna. Za ka ga sharhi game da waɗannan misalai, sharhi mai tsawo wanda ya taho a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 6 shafi na 15. Akwai misalai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga bayarwa, kamar inda ya taho ta hadisin Aisha. Aisha tana cewa annahu kana fi sha'anir qala fi sha'anir raka'atayn inda tulu'il fajr. Manzo Allah ya ce raka'atul fajr, manzo Allah yana bayani game da darajarsu, ya ce lahuma wallahi raka'atul fajr ɗin nan raka'o'i guda biyu ahabbu ilayya, na fi son su min ad-dunya jami'an. Manzo Allah ya ce raka'atul fajr ɗin nan na fi son ta fiye da duniya gaba ɗayanta, saboda ya nuna maka muhimmancin bautar Allah. Idan ana maganar raka'atul fajr, ita ce nafila mafi, wato wanda annabi yake yin ta mafi sauri, nan da nan annabi ya gama ta. Shi yasa aka samu hadisi wanda Aisha take cewa har nakan yi tsammani ko annabi bai karanta Fatiha a cikin ta ba, saboda saurin da annabi yake kafin ya yi raka'atul fajr. Sai manzon Allah ya ba mu misali da raka'atul fajr wanda annabi yake yi da sauri, kai ka ɗauka kamar bai damu da ita ba. Manzon Allah ya ce to ita din ma na fi son ta akan duniya gaba ɗaya. Allah ka sa mu yi koyi da shi. Sannan akwai hadisin al-Miqdam bin Ma'di Karib wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lishahidi inda Allah sittu khisal, wanda ya mutuwar shahada yana samun abubuwa guda shida, wasu falala ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Na farko, yughfaru lahu fi awwali daf'a, jinin da ya fara zuba daga jikinsa, daga wannan lokaci Allah yake gafarta mishi zunubansa gaba ɗaya. Awwali daf'a, farkon jini da yake zuba daga jikin shahidi, daga lokacin Allah ya gafarta masa dukkan zunubin shi. Manzo Allah ya ce wa yara maqadahu min aljanna, mutumin da zai mutuwar shahada yana ganin mazauninsa a gidan aljanna kafin ya mutu. Wa yujaru min azabil qabri, ana tsare shi daga azaban kabari. Wa ya'manu min al-faza'il akbari, yana kukuta daga babban razana wanda za a yi a ranar tashin kiyama. Wa yudau ala ra'sihi tajul waqar al-yaqutatu minha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Allah zai dora masa wani kambe da yake nuna wannan ya samu karbuwa a ranar tashin kiyama. Wata hula na mukami za a dora ma mutumin da ya mutuwar shahada. Manzon Allah ya ce al-yaqutatu minha, ba ma wanda ke da zinari ba, wanda ya kasance wannan kambe na mukami ya kasance ne daga yakutu. Manzo Allah ya ce hular kadai ta fi duniya da abin da ke cikinta, wanda mutumin da ya mutuwar shahada. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yuzawwaju 72 zawja, Allah zai bashi mata 72 min al-huril ain, matan aljanna. Wa yushaffa'u fi 70 min aqaribihi, sannan za a bashi damar ya ceci mutum 70 daga cikin makusantansa.
Waɗanda da can an ƙaddara za su tafi wuta, Allah ya mai da su aljanna a dalilin shi. Waɗannan duka mutumin da ya mutuwar shahada yana samun su. Yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 663. Wato wannan shi ke nuna cewa komi na lahira ana misalinsa da cewa ya fi duniya komi. Akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud, manzon Allah ya ce inna Allah ta'ala ja'ala duniya kullaha qalilan. Manzon Allah ya ce ita duniya gaba ɗaya Allah ya sa komi nata kaɗan ne, komi nata kaɗan ne. Wato inda za ka ga irin ni'imar da Allah yake ba wa mutane a lahira, za ka gane cewa duniya ba komai ba ce. Tunda akwai aljannar mutumin da ba ka iya ganin ta sai ka daga ido yadda kake ganin tauraro. To ita duniyar gaba ɗaya ai ba ta da yawa. Manzo Allah ya ce inna Allah ta'ala ja'ala ad-dunya kullaha qalila. Gaba ɗaya duniyar kaɗan ce, in ji Annabi Muhammad. Sai manzo Allah ya ce wa ma baqiya minha illa al-qalilu min al-qalili. Abinda ma ya rage ma duniyar kaɗan ne daga kaɗan. Duniyar gaba ɗaya kaɗan ce, sannan abin da ya saura ma duniyar ba shi da yawa, shi ma kaɗan ne, in ji manzon Allah. Hadisin isnadin sai yana da kyau, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1737. Abinda yake nuna maka cewa duniya kaɗan ce, duniya kaɗan ce, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, shine hadisin al-Mughira bin Shu'ba wanda ya rawaito daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sa'ala Musa rabbahu. Akwai lokacin da Annabi Musa ya tambayi Allah, wato Annabi Muhammad shi yake ba mu labari, manzon Allah yake ba mu labari, Annabi Musa ya tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce masa ma adna ahlil jannati manzila. Ya Allah, ina so ka gaya min waɗanda za su shiga aljanna waye rabonsa ya fi ƙanƙanta, wanda rabonsa yake ƙanƙani a gidan aljanna, ya fi samun ƙanƙanin rabo, shi nake so ka gaya min. Annabi Musa yake tambayan Allah Tabaraka wa ta'ala, Annabi Muhammad yake ba mu labari. Saboda me? Saboda cikinsa akwai darasi. Abinda manzon Allah ya faɗa yake cewa inna Allah ja'ala ad-dunya kullaha qalilan. Duniyar gaba ɗaya kaɗan ce. Annabi Musa ya ce ma Allah, ya Rabbi, ina so ka sanar da ni. Ya ce Rabbi, ka sanar da ni ma adna ahlil jannati manzila, waye masaukinsa ya fi ƙanƙanta a gidan aljanna. Sai manzon Allah ya ce, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce masa huwa rajulun, shine mutumin da zai zo ba'da ma udkhila ahadul jannati jannata, shine mutum na ƙarshe wanda zai taho bayan 'yan aljanna sun riga an shigar da su aljanna. Allah ka samu ne. Wato mutum na ƙarshe wanda zai shiga aljanna shine rabonsa ya fi kankanta. Fa yuqalu lahu, idan ya taho za a ce masa udkhulil janna, ka shiga aljanna. Fa yaqulu, sai ya ce ay rabbi kaifa, to Allah ka ce in shiga aljanna, to yaushe kuma? Wa kan nazala nasu manazilahum wa akhadhu akhazatihim, an riga an raba ko ina, mutane sun samu nasu rabo. Kaga mutum yana da girma, yana da taurin kai. Ka shiga aljanna, sai ya fara gardama. Daga nan zaka gane abin da yasa ya zama na ƙarshe. Ai ko babu gurin zama ya kamata ka kutsa, ko a gefen katanga mutum sai ya raba. To sai yana ce ma Allah, to ya kuma za a ce in shiga aljanna bayan an raba komi? Wato shi yana gani kamar iyakan arzikin Allah kenan. Fa yuqalu lahu, sai a ce marto atarda an yakuna laka mislu mulki malikin min muluki duniya? Kana so a baka irin abin da aka ba wani mai mulki daga cikin waɗanda suka mulki duniya? Ka kira sunan wani daga cikin waɗanda kake ganin sun mulki duniya, ba a ce sun mulki garin wani gari ba, sun mulki duniya, in ji Allah.
Min muluki dunya, mislu mulki malikin min muluki dunya. Ka kira sunan wani wanda ya taɓa samun mulki a duniya, wanda kake ganin ya samu ni'ima, kana so a baka irin abin da aka bashi, sai ce raditu rabb, lalle na yarda. Fa yaqulu, sai Allah ya ce laka zalika, to za a baka irin wannan abin da kake so wanda aka ba mu wani mai mulki daga cikin masu mulkin duniya, abin da ka nema za a baka. Sai Allah ya ce wa misluhu, wa misluhu, wa misluhu, wa misluhu. Sai Allah ya ce kuma an ninka, kuma an ninka, kuma an ninka, kuma an ninka. Wato ana nufin irin wannan, kaga kenan duk wani mai mulki na duniya, mutumin ƙarshe da zai shiga aljanna, abin da yake samu, tunda ya ce yana so a bashi irin abin da mai mulki na duniya ya samu, sai shi iya abin da ya roƙa kenan. Amma sai Allah ya, saboda shi Allah mai jin ƙai ne, Allah kuma mai kyauta ne, Allah mai rahama ne. Saboda haka ya ce ga abin da nake so, sai Allah ya ce to an ninka, an ninka, an ninka, sai da aka kai sau biyar. Da aka kai sau biyar sai mutumin ya datse maganar Allah, sai ce raditu rabbi, na yarda. Kaga nan ma yayi kuskure, ai shiru zai iya jira Allah sai ya tsaya, sai ce na yarda. Kaga nan ma yayi kuskure. To da ya ce ya yarda, Allah bai tsaya ba, sai ya ce haza laka, wannan zan baka, wa asharatu amsalihi, kuma na ninka sau 10, na ninka sau 10. Kaga kenan fa abin da shi ya nema an ba shi, an ninka sau biyar, sannan an ƙara ninka shi sau 10. To sannan sai Allah ya ce bayan haka walaka mashtahad nafsuka, duk abin da ranka ke so in ka shiga, in ma babu zan baka. Wa lazzat ainuka, duk abin da idonka ke son gani zan baka. Fa yaqulu, zai ce raditu rabbi, na yarda. To lokacin Annabi Musa ya samu amsa, yana so ya ji wanda ya fi samun kankanin rabo a gidan aljanna. Yanzu kaga wannan misalin fa, wanda rabonsa ya fi kankanta ne a gidan aljanna. Ya za a yi ka kwatanta aljanna da duniya? Mutum na ƙarshe da ya shiga aljanna, abin da ya samu ya fi abin da duk wani mai mulkin duniya ya samu. To sai Annabi Musa ya ce fa'alahum manzila, ka gaya mun wanda ya fi kankanin rabo, to a gaya mun kuma wanda masaukinsa ya fi na kowa. Sai Allah ya ce a ulaika alladhina aradtu, waɗannan kan ba za ka sani, garastu karamatuhum biyadi. Allah ya ce da hannuna na yi dashen gidan aljanna, wa khatamtu alaiha, bayan na gama tsara aljannar na buga hatimi, ba wanda ya isa ya buɗe. Falam tara ainun, babu ido da ya taba gani, walam tasma'a uzunun, babu kunne da ya taba jin haƙiƙanin ni'imar da ke gidan, walam yahtur ala qalbi basharin, kuma haƙiƙanin ni'imar da ke gidan aljannar bai tunaninsa bai taba ukuwa a zuciyar wani ɗan adam ba. Saboda haka Allah bai gaya mishi ba. Shine yake cewa misdaquhu fi kitabillahi azza wa jalla, inda ya tawo a suratul sajda aya ta 17, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan yana sahihu Muslim, babu isbati shafa'a, shine hadisin 189, wanda shi yake gwada maka cewa komi na duniya kaɗan ne, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Allah ya halicci duniya ya sa komi nata kaɗan ne, ba a kwatanta ta da wata ni'ima da take gidan aljanna. To sannan akwai hadisin da al-Imam Muslim ya kawo, shi ma wannan hadisin yana bayani game da ni'imar aljanna. Hadisin ya taho ta riwayar Abu Hurairah, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana da tsawo. Lokacin da Abu Hurairah yake karanta da wannan hadisi, Abu Sa'id al-Khudri yana zaune bayan rasuwar manzon Allah kenan. Yana cewa thumma yafrugu Allah ta'ala min al-qada'i bayna al-ibad.
Annabi Muhammad ya ce Allah zai gama hukunci a tsakanin bayi a ranar tashin kiyama. An gama hukunci, yan aljanna sun tafi aljanna, Allah ka samu ne. Masu tafiya wuta sun tafi wuta, Allah ka tsare. Wa yabqa rajulun muqbilun bi wajhi ala nar, mutum ɗaya zai saura fuskarsa tana kallon wuta. Sai manzon Allah ya ce wa huwa akhiru ahli jannati dukhulan aljanna, shine mutum na ƙarshe wanda zai shiga gidan aljanna. Zai roki Allah, fa yaqulu, zai ce ay rabbi isrif wajhi anin nar, ya Allah ka kawar da fuskata daga wuta, fa innahu qad kashabani rihuha, warin wutan nan ya dame ni, wa ahraqani zaka'uha, sannan hucin wutan yana ƙona ni. Zai yi ta addu'a in ji manzon Allah, fa yad'u Allah ma sha Allah an yad'u, zai ta addu'a. Wannan ya nuna maka hatta a ranar tashin kiyama Allah yana amsa addu'ar musulmi. Har a ranar tashin kiyama zai yi ta addu'a, Allah ka juya fuskata. Summa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, bayan ya daɗe yana roƙon Allah, to sai Allah ya ce masa hal asaita in fa'altu zalika an tas'ala ghayrahu, ta tabbata in na yi haka ba za ka roƙe ni wani abu ba? Sai ya ce la as'aluka ghayrahu, ba zan roƙi komai ba, wannan abu shine damuwata. Kuma da ya tsaya haka da ya fi shi. Amma manzon Allah ya ce wa yu'ti rabbahu min uhudin wa mawasiqa ma sha Allah, zai ta magiya, zai ce na yi alkawari ni da kai, ya ta kulla alkawari ga Allah. To kaga kuskure ne. Wa yasrifu Allah wajhahu anin nar, sai Allah ya kawar da fuskar shi. Fa idza aqbala ala aljannati, to dama ɗayan biyu ne, ko dai kana kallon wuta ko kana kallon aljanna. Da an juyo fuskarsa sai ya ga aljanna, sai ya ga ni'imar da bai taɓa gani ba. Wa ra'aha, ya ga ni'ima irin ta aljanna. To da farko dai ya so ya roƙa, amma kuma sai tuna ya alƙawari. Sakata, don haka sai ya shiru, masha Allah an yaskuta, nan ma dai gwargwadon lokacin da Allah ya nufa. Amma can hakurin nasa ya ƙare. Ay rabbi qaddimni ila babil janna, ce ya Allah abin da nake so kawai ƙofar aljanna za a kai ni iyaka. Ka dai kai ni ƙofar aljanna kadai, ban ce a sa ni a ciki ba. Sai Allah ya ce masa alaysa qad a'taita uhudaka wa mawasiqaka, ashe ba kai ba ne ka dinga ba da alƙawura. La tas'aluni ghayra alladhi a'taytuka, ba za ka roke ni wani abu ba sabanin wanda na baka. Wai laka ya ibn adam, kai cogare ka ya kai dan adam, ma agdaraka, me yafi ka saba alƙawari? Ka duba fa har a ranar tashin kiyama mutum yana saba alƙawari. Wannan shi yasa ya zama na ƙarshen shiga aljanna. Allah da kansa yake saba mishi alƙawari, ba dan adam ba. Ba ma saboda rahamar Allah shi yasa manzo Allah yake ba mu wannan misali. Fa yaqulu, zai ce ay rabb, wa yad'u, yayi ta roƙon Allah, yayi ta addu'a, nan ma Allah zai bashi sai ya daɗe yana addu'a. Sai ya ce fa hal asaita in a'taituka zalika, kana ganin in na baka wannan ma Allah tas'ala ghayrahu, ba za ka roƙi wani ba. To kaga a nan maimakon yayi alkawari da sai ce a ba ni da tabbas, amma sai ce la wa izzatika, na rantse da buwayarka, kaga ya fi na da. Fa yu'ti rabbahu ma sha Allah min Uhud, nan ma ya dinga alkawura wa mawasika. Fa yuqaddimuhu ila babil janna, sai Allah ya kai shi ƙofar aljanna. Da shi yasa ake cewa ganau ya fi jiyau. Yanzu an kawo shi ƙofar aljanna, da ya taho kofanta, fa idza qama ala babil janna, a lokacin da ya tsaya akan ƙofar aljanna, in fahaqat lahu aljannatu, sai ga ni'imar aljanna ta bayyana gare shi. Fara'a ma fiha min alkhairi was-surur, yana hangen irin dimbin alkhairin da Allah ya zuba cikin aljanna. To kuma in zai buɗe baki sai ya tuna wannan karon har rantsuwa yayi da Allah.
Fa yaskutu ma sha Allah, to zai yi ta shirin dai, amma hakurin zai kare. Sun mai kudu zai ce, ai rabbi adkhilni aljanna, ya ce Allah ka shigar da ni aljanna. Kaga kenan dan adam lamarinsa sai Allah. Fa yaqulu Allah, Allah zai ce alaysa qad a'taita uhudaka wa mawasiqaka, ashe ba kai ba ne ka dinga ba da alƙawara, Allah ta sala gaira ma utita, ba za ka roki wani abu ba saɓani wanda aka baka. Wailaka ya ibn adam ma aqdaraka, to zai ce ay rabbi la akunu ashqa khalqika, ya Allah kar in zamani ne na fi kowa tabewa, kar in zamani ne na fi kowa tabewa. Fala ya zalu ya zai yi ta addu'a, zai yi ta addu'a, ya ta roƙon Allah. Abinda zai faru hatta ya bahaka Allah Tabaraka wa ta'ala. A ƙarshe sai Allah ya fashe da dariya. Fa idza dhahika Allah minhu, to idan Allah ya yi dariya, kala zai ce masa udkhulil janna, ka shiga aljanna. Fa idza dakhalaha, idan ya shigo, kala Allah, sai Allah ya ce masa tamanna, to kai fatan wata ni'iman da za a baka, kai fata ka ce kana son kaza kaza kaza, duk za a baka. Fa yas'alu rabbahu, saboda haka zai yi ta roƙon Allah, wa yatamanna, yana ta fatar, yana burin abubuwa. Inna Allah la yudhakkiru, zai yi ta fata har sai ya ƙare, sai ya kure, sai Allah ya ce ka tuna wancan mana. Allah yana tuna mishi. Eh, kaga ai ni'ima da dan adam da mantuwa, ina son kaza kaza kaza, zai shiru, Allah ya ce ka manta wurin, ka manta wancan, ina tuna mar kaza da kaza, hatta idza an inqata'at bihi al-amani, sai buri ya kare markarkam. Sai Allah ya ce zalika laka, wannan abin da kai fatar ka samu duka an baka. Sai Allah ya ce wa misluhu ma'ahu, za a baka irinsa kuma tare da shi, wato za a ninka. Anan Abu Huraira yana karantar da hadisin, ga tabi'ai suna zaune. Ata bin Yazid shi yake ba da labarin, ya ce wa Abu Sa'id al-Khudri ma Abu Huraira la yaruddu alaihi min hadisihi shay'an. Abu Sa'id al-Khudri yana zaune a lokacin da Abu Huraira yake ta karanta hadisin nan. Abu Sa'id al-Khudri bai yi inkarin komai na hadisin ba, hatta idza haddasa Abu Huraira, sai da Abu Huraira ya zo ƙarshen hadisin, sai ya ce inna Allah qala li dhalika ar-rajuli, Allah ya ce ma wannan mutum yanzu duk abin da kai fatan zalika laka za a baka. Sai ya ce wa misluhu ma'ahu, za a ninka mar tare da shi, iyakan abin da Abu Huraira ya faɗa kenan. To sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce a'a, hadisin bai tsaya haka ba. In ji Abu Sa'id al-Khudri, annabi ya ce wa asharatu amsalihi ma'ahu, kuma za a ninninka kashi 10 tare da wancan abin da ya fatan ya samu din za a bashi. Shine sai Abu Hurairah ya ce ma hafiztu, ni dai iya abin da na haddace daga maganar manzon Allah, zalika laka wa misluhu ma'ahu, ka samu abin da kai fatar ka samu kuma za a baka ninkinsa. Shine sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce ashhadu, ina kafa shaidar Allah, anni hafiztu min rasulillah, na haddace daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zalika laka, ka samu abin da kai fatar ka samu a gidan aljanna, wa asharatu amsalihi, da kuma ninkin wato 10 na ninkin wannan abin. Sai Abu Hurairah ya ce, to sai Abu Hurairah ya ci gaba da hadisinsa. Wato Abu Sa'id al-Khudri ya mar matashiya, shi Abu Hurairah yana cewa iyakar abin da ya ji kenan daga manzon Allah. Amma Abu Sa'id al-Khudri yana tabbatar da cewa akwai ƙarin abin da Allah ya gaya ma wannan mutum, ya ce zalika laka wa asharatu amsali. To sannan sai Abu Hurairah ya ce wa zalika ar-rajulu akhiru ahli al-jannati dukulan aljanna, wannan mutumin shine mutum na ƙarshe da yake shiga gidan aljanna. Yanzu a nan ka dubi ni'imar da wannan mutumin ya samu, kaga ita kanta ni'imar ba a kwatanta ta da duniya. Allah ka samu komar mu ita ce aljanna. Sai mu ci gaba da karatu. حدثنا عثمان بن الهيثم, shine ake kira Usmanul Mu'azzin. Abin da yasa ake kiransa Usmanul Mu'azzin saboda ladani ne, shine ladanin masallacin Basra.
Babban malami ne, ka duba wannan abin mamaki, babban malami ne kuma ladani. A lokacin a duniya yana cikin waɗanda suka fi ilimi, amma kuma ladanci yake, bai bar ladanci ba. Saboda aka yi nuna maka cewa ladanci babban aiki ne. Saboda girman iliminsa yana cikin malaman al-Imam Bukhari. A shi sa kaga al-Imam Bukhari ya ce haddasana Usmanul Mu'azzin. Usmanul Mu'azzin ladanin masallacin Basra ya karantar da mu. Kuma a cikin malaman al-Imam Bukhari Usmanul Mu'azzin yana cikin mafi girma min kibari shuyukh al-Imam Bukhari. In ana ƙirga malamai da al-Imam Bukhari ya karatu wurin su, to shi wannan malami Usman yana daga cikin mafi girma. Sannan bai bar ladanci ba, shi kaga ladanci abin ayi sha'awarsa. Da za ka samu mutane na kyamar ladanci, ana ganin kamar wani aiki ne wanda ke ba shi da kima. Kala shi Usman al-Mu'azzin yake cewa haddathana Auf ibn Abi Jamila, ana ce masa Auf ibn Abi Jamila al-A'rabi, yana cikin ƙananan tabi'ai, yana cikin ƙananan tabi'ai. Anil Hasan, shi ya karbo hadisin daga Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri an Utayy bin Damrata. Al-Hasan al-Basri ya karbo hadisin daga Utayy bin Damra as-Sa'di al-Basri. Qala ya ce ra'aytu Ubay, ra'aytu Ubay, Ubay ra'a Ubay, ra'aytu inda Ubay rajulan, ra'aytu inda Ubay rajulan ta'azza bi aza'il jahiliya. Yace akwai lokacin da Ubay bin Ka'ab, sahabin manzon Allah, wani mutum yake ba da labari, Ubay bin Ka'ab yana daga cikin manyan sahabban Annabi Muhammad, Allah ya kara musu yarda. Ubay bin Ka'ab a majalisinsa ya ce ra'aitu inda Ubayyin rajulan ta'azza bi aza'il jahiliyya. A majalisin Ubay sai aka samu wani mutum wanda ya danganta kansa, shi ne ake kira at-ta'azzi. At-ta'azzi shine al-intima, mutum ya danganta kansa ga wani, ka ce ni ne dan wani, ka riƙa cika baki da cewa babanka shine wani, wal intisabu ila al-qaumi, ko ka riƙa cika baki da danganta kanka ga wata kabila. Da larabci akan ce azaitu shay'a wa azautu, ma'ana idza asnadtahu ila ahadin, danganta kanka ga wani shi ake nufi da ta'azzi. Wannan ya tawo a littafin an-nihayatu fi gharib al-hadith, yana juz'i na 2 shafi na 233. A majalisin Ubay bin Ka'ab sai ga wani mutum yana cika baki, ni ne dan wane. Fa a'abbahu Ubayyun, sai Ubay bin Ka'ab ya ce ka tafi ka ciji zakarin mahaifinka. Ya faɗa mar wannan kalma, shine a'abbahu Ubayyun. Ubay bin Ka'ab ya ce je ka ciza ga zakarin mahaifinka yadda ka ji na faɗa. Walam yuknihi, aka yi zogo, wato bai yi kara ba, bai yi kara ba, hatta zakarin maimakon ya ce al'aura babu kara, yadda ya faɗa ɗin haka ne ya faɗa. Fa nazara ilaihi ashabu, sai almajiran duk suka kalli Ubay. Almajiran da suke wannan majalisi kowa sai ya kalli Ubay. Kada ya ce ka an, sai ya ce, sai shi Ubay bin Ka'ab ya ce ka annakum ankartumuhu, kamar kun ki kalmar da na faɗa ko? Fakala sai ce inni la ahabu fi hadha ahadan abadan, wannan kalmar da na faɗa ba na tsoron kowa a kanta har abada. Inni sami'tu nabiyya yaqulu, na ji annabi Muhammad yana cewa, na ji manzon Allah yana cewa, man ta'azza bi aza'il jahiliya, duk wanda ya danganta kansa ga wani dangantaka na alfahari, shine dangantaka ta jahiliya. Ka danganta kanka ga wani mutum saboda kana alfahari. Manzon Allah ya masa habbai umarni ya ce fa'aituhu, ku gaya mar ya ciza ga zakarin mahaifinsa. Manzon Allah ya ce wala taknuhu, kada ku yi kara. Manzon Allah ya ce kar ku rufe wannan kalmar, ku gaya mar haka. Wannan shi yake nuna maka Ka cika baki da cewar wane babana ne, ba ƙaramin laifi ba ne. Wato annabi yana cewa ku gaya mar haka, me hikimarta? Wannan hadisi ya taho ta riwayoyi daban-daban na sahabban na littafai, yana al-musnad al-imam Ahmad, yanda ya taho a littafin al-musnad yana mujallal na 5 shafi na 136. Ubay bin Ka'ab ya ce, kunna nu'mar, mu sahabbai mun kasance ana mana umarni, izar rajulu ta'azza bi azail jahiliyya, idan mutum ya danganta kansa, danganta kai irin na jahiliyya, shine ka danganta kanka ga wani saboda kana nuna isa. Manzon Allah ya mana umarni, fa'ituhu bi hani abi, haka manzon Allah ya faɗa, fa'ituhu bi hani abi, ku gaya mar ya je ya ciza ga zakarin mahaifinsa. Sai manzon Allah ya ce wala taknu, kar ku yi kara, yanda na faɗa haka za ku faɗa, ku gaya mar haka. Manzon Allah ya ce duk mutumin da zai cika baki da wani, to ku gaya mar haka. Ba kana alfahari da babanka shine wani ba, manzon Allah ya ce je ka ciza ga al'aurarsa. Hadisin yana sunan Nasa'i, kuma hadisin ya inganta daga manzon Allah, yana silsilatu sahiha hadisin 269, yana sahihul jami'i sagir hadisin 567. Wannan hadisin ya samu sharhi daban-daban, kamar na Ibn Taymiyyah ya kawo shi a littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim, yana magana akan musulmi ya guji al'adar wasu mutane musamman kafirai. Shi yasa ya rubuta littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim, ya zamanto da'iman halayenka su saba ma halayen kafirai. Saboda haka sai ya kawo wannan hadisin na Ubay bin Ka'ab. Manzon Allah shi ya musu umarni, shi ya yi masa sahabbai umarni. Ko uduk in ina aka ce fa'idduhu bi hani abihi, me annabi yake nufi? Udud zakara abika. Idan mutum ya cika baki da ni ne dan wane, babana shine kaza, yana cika baki, manzon Allah ya ce to ku ga mar je ka ciza ga zakarin mahaifinka. Wala taknu, manzon Allah ya ce kar ku rufe, kar ku rufe wannan kalma, kar ku yi kara, yanda na faɗa ku faɗa, in ji annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce kar ku yi kara, shi yasa Ubayyu bai yi kara ba. Lokacin da ya faɗi wannan magana, almajiran da suke majalisin kowa sai yana kallon shi. Ce a malam ka faɗi magana mara, ya ce a ai akan wannan, ya ce wallahi ban tsoron kowa. Tun da annabi ya mun umarni a majalisinsa aka samu wani ya cika baki, sai Ubayyu ya gaya mara haka. Ya ce haka manzon Allah ya mana umarni. To shi ne Ibn Taymiyyah ya kawo musamman, ya kawo wannan magana a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim. Yace sarrahu bi lafzi dhakar biduni kinaya. Don haka sahabbai sai suna bayyana lafazin azzakari akan irin wannan magana idan mutum yana cika baki, za su kawo saboda umarnin manzon Allah. Shine sai ya ce to in ka dubi wannan kai ka sani dalilun ala shana'ati ta'azzi bi azail jahiliya. Mutum ya riƙa kirara kansa kirari irin na mutanen jahiliya, yana danganta kansa ga wani ko yana danganta kansa ga wata kabila, ba ƙaramin laifi ba ne a wajen Allah. Shi yasa annabi ya mar horo irin wannan, wato abin da ake cewa aljaza'u min jinsil amal. Wannan ya taho a littafin Sharhu Sahihil Adab, yana mujallal na 3 shafin 107. Malamin ya ce abin da yasa annabi ya yi wannan horo, wannan hukunci, horo ne akan mutumin da yake cika baki. Hazal jaza'u min jinsil amali wa zanbi. Idil ma'ana abin da hadisin yake karantar da mu, fal yaqubba bi farji abihi, kana cika baki babanka shine wane, to ka je ka ciza ga al'auran baban naka, alladhi kana sababan fi nasabihi, ai babanka shine sababin dangantakarka, alladhi yaftakhiru bihi, wanda kake alfahari da shi, wanda ya zo ta bayanin Sayyidina Umar. Shi ma hadisin Sayyidina Umar yana kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba. Sayyidina Umar shi ma ya faɗi haka a zamanin yana shugabanci. Kuma za ka ga sharhin wannan hadisin a kitabun Siyasatu Shar'iyya na Ibn Taymiyyah, yana shafi na 82, yana shafi na 83, ya ce wa kullu ma kharaja an da'awati islam. Wannan shine horo ga duk mutumin da yake danganta kansa ga wata da'awa, Da'awar da ba ta musulunci ba, min nasabin aw baladin aw jinsin aw mazhabin. Mutumin da zai danganta kansa ga wani mutum, babana shine wani, ko kuma mutumin da zai danganta kansa ga wani gari, ko wanda zai danganta kansa ga wata kabila, ko wanda zai danganta kansa ga wani jinsi, kamar mutumin da zai ce ai mu farar fata ne, mu farar fata ne, kaga yana nuna yana alfahari da asalinsa. Shine sai Ibn Taymiyya ya ce fa huwa min azail jahiliya. Duk wani cika baki da dan adam zai, idan dai ba kana danganta kanka ga Alqur'ani da sunnar Manzon Allah ba ne, duk wani alfahari da mutum zai, babu shakka haramun ne. Wannan alfahari shi ake cema azaul jahiliya, danganta kai irin na jahiliya. Shi ma ya taho a Sharhu Sunna, wannan sharhi littafin al-Imam al-Baghawi, yana sharhin hadisi na 3541. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ga sahabbai, man ta'azza bi azail jahiliya, duk wanda zai cika baki irin na mutanen jahiliya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'aiduhu bi hani abihi. Manzo Allah ya ce to ku ce mar ya je ya ciza ga al'auran babansa. Wato wannan kalma kamar ana gaya mana don ya gane babban abu ya aikata, shi yasa aka mar irin wannan horo. Fa huwa kam shine Ibn al-Imam al-Baghawi ya ce kamar mutum ya ce ya la fulan, ya la bani fulan, yana danganta kansa in ma ga wani mutum, in ma ga kabila, wata kabila. Yana to a nan hukuncinsa kenan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin wannan hadisi. Mu ci gaba da hadisin mu karasa wannan. Yace haddathana Usmanu, har yanzu dai Usman bin al-Haytham shine Usman al-Mu'azzin. Qala haddathana Mubarak bin Fadala al-Qurashi maula Umar bin al-Khattab عن الحسن البصري عن الحسن البصري عن أتي بن ضمرة السعدي مثله. Yace an samu irin wannan hadisi ta wannan isnadi din, wanda ya tabbata daga cikin bayanin Sayyidina Umar a lokacin yana shugabanci, Allah ya kara masa yarda. Saboda haka zaka ga sharhin wannan hadisin a littafin Minhaj Sunnah Nabawiyya na Ibn Taymiyyah, mujallal na 8 shafin 408. Manzo Allah ya ce man sami'tumuhu yata'azza bi aza'il jahiliyya fa'idduhu wa la tukannu. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, ya ba da misali da labarin da muka karanta yanzu. Shi ma Ibn Qayyim Jawziya ya sharhi game da wannan hadisin a littafin Zadul Ma'ad, yana mujallal na biyu shafi na 438. Babu shakka sharhin hadisin yana da tsawo, amma a taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya wa mutumin da yake kirari, wanda yake danganta kansa ga wani yana cika baki da shi, a faɗa mar haka. Wannan umarni ne na manzon Allah. Me yasa Annabi ya faɗa? A matsayin horo ne. Yana cewa dalilin ala jawazi tasrih bi ismi al-awrati. Ibn Qayyim Jawziya ya ce wannan shi yake nuna cewa akwai inda bayyana al'aura, a bayyana sunan al'aura yake halatta. Akwai inda bayyana sunan al'aura yana halatta idan kana fihi maslaha, idan ya zama akwai maslaha a nan taktabiha tilkal hal, kama azina an-nabiyyu an yusarriha liman idda'a da'wat al-jahiliyya bi hani abi wa yuqalu lahu u'dud ayra abika wa la yukanni lahu. Shine Ibn Qayyim ya ce falikulli maqamin maqalun, kowace magana da irin mahallinta. Saboda haka yasa a wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta bayyana ainihin sunan al'aura ga mutumin da ya faɗi wannan, dan ya gane girman abin da ya aikata na laifi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.